Waye ku? Kuma waye ba ku ikon shigowa gidan nan?
Waɗanda suka san darajar littattafai ne, kuma siyan su zamu yi. Nawa ne?
Ni so nake in ƙona su, kuma ina so in ga shegiyar da ta isa ta hana ni ƙona su.
Akan me zaki ƙona mata littattafai? Naki ne ko nata? Wallahi idan ka ƙona littattafan nan sai mun kai ƙararki, kuma sai kotu ta bi mata hakkinta saboda nata ne ba naki ba ne. Kin san darajar ilimi kuwa? Kin san hukuncin da kotu za ta yanke miki akan ƙona littattafan nan da kika yi? Ko baki san kayan gwamnati ba ne?
Ki yi haƙuri Nadiya, ki batta don Allah.
Wallahi ba za mu haƙura ba. Sai mun ɗau mataki. Ai gwamnati ce take gina makarantu don a bada ilimi. Shi na ta ƙona littattafai, wallahi kotu za mu kai ta. Haka kawai.
Ko a addinin Musulunci neman ilimi wajibi ne akan kowane ɗan adam, namiji ko mace. Neman ilimi addini da na boko. Amma don me za a hana Sadiya ci gaba da karatunta?
Yanzu fi sabilillahi kana namiji uba kuma a gidan nan kana kallo za a ƙona littattafan yarka?
To ya zan yi? Don so da ya bani so. Ba amma babu yadda zan yi ne kawai. Na haƙura.
Amma Umma, me yasa zaki yanke wannan tsatsauran hukunci haka? Ki hana ta karatu. Bayan mun ji labari kina da 'ya'yanki guda biyu sun wuce suna karatu har sun wuce secondary.
Ba ku da ikon yi min shishigi a lamarin gidana.
Au. Gidanki ne ma?
Gidana ne mana. Da kika kalle shi kin ga ya musa? Aure kuma Sadiya za ta yi, ko an so ko ba a so ba. Haka na tsara.
To ni dai lauya ce, kuma zan tsaya wa Sadiya. Akan me ke zaki bari yaran ki su yi karatu ita ki hana ta? Haka kawai?
Haba Nadiya, please, ki yi haƙuri. Abba, yanzu ba abin da zaka iya yi kenan.
Wato yan nan halin Lantana ne. Ba wanda bai sani ba a gidan nan. Ita Sa'adiyan gata nan tafi kowa sanin halinta. Lantana?
Ka ci gaba da zagi na, ai za su tafi su bani.
To ni kuma na ce mene Lantana? Ni ba ban ce komai ba. Ai na son kina ji. Kun ga ƴaƴan nan.
Bismillah.
Allah ku tafi, na gode, Allah shi muku albarka. Kar ku kunna min fitina a cikin gida. Kar ku tama. Ai ba komai ce ba, magana kawai muke Lantana.
Lallai ne.
Na gode. Ku sauka lafiya.